Menene so? Kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na uku, mun tsaya ne a inda Nana ta kira Auwal ta ce ya zo bayan ɗaura aurensu, tana da magana mai mahimmanci da shi, yayin da ya zo domin jin me za ta ce. Ku biyo mu don jin ya za kaya. Nana, ina sane da duk wata matsalarki, kuma duk wata damuwa da kike ji, ni ma ita nake ji. Amma bari mu ci kana sai mu yi maganar a tsanake. Ungo. Ya kai cincin ɗin kusa da bakinta, ta yi sauri ta kawar da fuskarta na ɗan lokacin da take ganin zai kawar da hannun nasa, sannan ta juyo. Ta dube shi cikin ido. Auwal, bisa ga dukkan alamu baka cikin damuwa irin wacce nake ciki. Domin kai ka riƙe wata gurguwar hujja da ita ke kwantar maka da hankali. Kai a ganinka, tunda an riga an ɗaura mana aure, ka tsare duk wata rigima tunda na zama matarka. Sai dai fa wannan a ganinka kenan. Ni ko in zan so kaina, zan fara son in ga na wanye duniya ta lafiya kuma lahirata ta yi kyau. Don haka zan bi iyayena. Ina tabbatar maka Auwal, wallahi ba zan taɓa zama da kai ba muddin ba yardan mahaifana. Bai san lokacin da cincin ɗin ya faɗi daga hannunsa ba. Lallai yanzu ya shiga damuwa. Me kike nufi, Nana? Yana mai buƙatar amsa. Ta yi kamar ta ɗauke wannan maganar ta soma da labarin da ta gayyace shi don shi. Babana ya zo bayan kammala ɗaurin aure, ba a sanar da shi aure na aka ɗaura ba sai da aka tara dattawa, cikinsu har da ƙanin mahaifinsa. Da aka sanar da shi abin da ke gudana, bai nuna fushinsa ba, sai da ya sa aka kira ni ya ce daga yau ba shi ba ni, ya cire ni daga 'ya'yansa, kada na sake bin hanyarsa. Abin bai tsaya kaina ba, sai da ya kira Gwaggo da Alhaji ya ce ya bar musu ni, kuma su ma ba shi ba su. Daga nan ya sallami jama'ar da ya zo da su don ɗaurin aurenmu da Alhaji Nafi'u. Shi ma ya tashi ya koma gidansa. Ya ƙi karɓan hanzarin dattawan da ke yi masa magiya, domin kuwa ko abincin sauka da aka yi masa daga nan gidan ya koro waɗanda suka je kaiwa. Ganin haka ne ya sa Alhaji da Gwaggo suka kira ni, suka yi ta bani wa'azi. Daga bisani suka ce za su kwance auren su haɗa ni da mahaifina ya aura min wanda yake so don a samu zaman lafiya da albarka. Na so karkata ga shawarar tasu don neman wa kaina albarka, amma sai na tuna bi babu da zai same ni, wato ƙin da nake yi wa Alhaji Nafi'u ba zai bari na bi aurensa ba. Kaga ban bi iyaye ba, ban bi aure ba. Da wanne zunubi zan ji? Don haka na garzaya na je gidan wani abokin babana kuma mahaifin aminiya ta Safiya, da yake shi ma ya zo gun ɗaurin aure. Da na je na yi masa bayani, ya karanta min laifukan kuma na amsa. Daga bisani ya amsa cewa zai yi wa mahaifin nawa magana in ya zo gidan da yamma. Mu zo gidansa ni da kai don mu nemi gafara a gurin babana. A halin yanzu dai ina zaune a matsayin jinginar kiro. Ban san kowacce za a yanke min ba. Ta sa bakin zani ta share hawayenta cikin shashsheƙa. Auwal ya yi ajiyar zuciya sannan ya ɗaga kai, idanunsa sun yi jawur. In dai abin haka ya auku, to Gali ya ɓoye min gaskiyar lamari. Domin ya nuna min cewa an kusa shawo kan maganar. Don haka sai na ji hankalina ya ɗan kwanta. Amma yanzu kada ki ji yadda lamarin ya watsa mini lissafi. Yanzu me kike ganin za mu yi ne? Ta dubi ƙwayoyin idanunsa. Abin da nake so da kai Auwalu, ina so gobe idan mun je gurin baba, ka mara min baya wajen bashi haƙuri. Duk da baka da isasshen laifi kamata, amma in dai har kana so na, to ka daure ka cije duk wani wulaƙanci ko muzantawa da za ka gani daga mahaifin nawa. Don ni na san halinsa, sai ya tada hankalinmu, amma ba mamaki mu ci galaba. Auwal ya kama hannayenta ya riƙe a nasa yana duban fuskarta. Nana, ina son ki, kuma ina shirye da yin duk wani abu da zai dawwamar da aurenmu, domin kusan in ce ba zan iya ɗorarriyar rayuwa ba muddin aka raba ni da ke. Amma ina so ki sani, ko da ban san ki ba, babu abin da mutum kamar mahaifinki zai yi min ya ɓata min rai, domin a komai na duniya da ake so ɗan adam ya tara ya bani tazara, balle kuma na auri ‘yarsa, ko ba wacce nake so ba ce, ai dole ya zama ubana. Balle kuma a san da nake miki, don haka ina ga faɗakarwar da kike yi min bai taso ba, domin muddin zan iya haƙuri da mahaifina, don haka kada ki samu damuwa. Allah dai ya sa mu ci galaba. Allah dai ya sa mu ci galaba. Da yammacin Lahadi, A daidai zarafin sanyin rana, Auwal ya iso gidan yana sanye da sakwara da jamfa da wando na shadda 'yar leda mai ruwan toka. An yi mata aikin bare-bari, kansa da hula da manga mai ratsin ruwan toka. Ƙafarsa cikin takalmi sau ciki mai ratsin fari da toka. Ya sauko daga motar ya shigo gidan ya samu Alhaji Sale a falo, inda ya durƙusa ya gaishe shi. Alhaji Sale ya yi masa nasiha, ya nuna masa cewa Nana ta yi masa bayanin duk abin da suka tsara. Bayan nasihar ya tashi don ya je ya turo Nana, shi kuma Auwal ya koma mota. Nana ta fito daga cikin gidan sanye da bohel mai ruwan toka, zani da riga, ɗinkin sitela har gwiwa. Ta sha aiki da zare mai ruwan gwal. Ƙafarta da baƙin sauciki mai sarƙoƙi da tsinin dunduniya. Kanta cikin baƙin mayafi. Auwal ya yi tagumi yana dubanta, sai da ta isa ga motar sannan ya miƙo hannu ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya ja motar. Haka suka yi tafiyar cikin damuwa, babu wata magana ta shiga tsakaninsu sai nuna hanya har suka isa gidan Malam Kabir. Malam Kabir ya amsa musu sallama, suka shiga zauren, duk suka faɗi gabansa suna gaisuwa, sai famar rusunawa yake. Malam Kabir ya juya ga Nana, "Aisha, shi ne mijin naki?" "Eh, shi ne," ta faɗa kanta a sunkuye, sannan ya juyo ga Auwal. "Sannu Auwalu." Auwal ya daɗa durƙusawa wa Malam Kabir ɗin. Nan dai ya sake karanta musu laifukansu akan wannan lamari, ya kuma yi musu nasiha da tsara musu abin da za su ce da mahaifin Nana. Daga nan suka tashi dukkansu suka ƙarasa gidan Alhaji Sani. Tsabar tsoro ne ya sa tun da aka isa gidan, Nana ta koma bayan mijinta wanda ke faman zufa. Malam Sani ya nufo Malam Kabir cikin fara'a, amma yana hango Nana ai sai ya murtuke ya koma ciki. Ya zauna kan daddumarsa. Can da abin ya ciyo shi sai ya harzuƙa. "Malam Kabir, me yasa ka zo mini da Aisha gida? Kada ku shigo mini gida, ba ni son ganin ku." Yana faɗi cikin bambami. Tuni Nana da Auwalu sun tsure, suka tsaya daga bayan Malam Kabir. Da bambamin na Malam Sani ya ƙara haɓaka ne, Malam Kabir ya ce, "To za ka hana ni shigowa gidanka ne?" "Ban ce na hana ka ba, amma ba na buƙatar sake haɗa ido da Aisha. Ta koma, nan ba gidan Sale ba ne." Malam Kabir ya ce, "Shi kenan, ni kake kora dai. Ni fa ban sa ka ba," in ji shi. "To in dai ka hana Aisha shigowa a wannan sa'in ni ka kora, ka kuma nuna ni ba wani ba ne." Jin haka ne ya sa Malam Sani ya yi shiru har na wani waƙafi. Sannan aka samu duk suka suɗaɗe cikin ɗakin shaƙatawar suka durƙusa a can wani gefe daban. Zaman su ke da wuya, Malam Kabir ya yi yunƙurin yin magana, amma Malam Sani ya tare shi da ɗan yatsa. "Malam Kabir, kada ka yada girman ka a idona, ka ce za ka shiga maganar wannan 'yar banzar. Ba ni ba ita, ba zan ji maganar ka ba. Ba ka ganin yadda lalatacciyar nan ke mini wasa da hankali? Ta maida ni tsohon banza, ta zubar mini da mutunci?" Malam Kabir ya yi ƙasa da murya, "Ka yi haƙuri, ya wuce, gaba ba za a sake ba." Ai da jin haka ya harzuƙa. "Au, abin da zaka ce kenan? Dan baka san ciwo na ba? Shikenan, in ba za ku fita ba, ni na fita in bar muku gidan. Amma ba zan yafe wa Aisha ba." Malam Kabir ya buɗe murya. "Wai kai Malam Sani, me yasa idan ka faɗa fushinka sai ka rinka abu kamar jahili? An fa tambayi sheɗan wa ya fi shi, ya ce marar karɓar hanzari. So kake ka fi sheɗan? Tun jiya ake yawon baka haƙuri. Jiya sai da muka raba dare ina baka haƙuri akan maganar yarinyar nan. Gashi daga ita har mijin nata duk sun damu sun anshi laifukansu. To me zai hana ka yafe musu?" Da ya fahimci maganar tasa ta soma tasiri a jikin Malam Sani sai ya juyo ga Nana. "Ke Aisha, wuce ki nemi gafara wurin mahaifinki." Nana ta ɗan ƙarasa kusa da shi ta rusuna a gaban mahaifin nata. "Baba, don Allah ka yafe min, na ji na amsa laifina." "A'a, ni waye da zaki bani haƙuri? Ai ni ban isa ba, ki je ga maɗaura aurenki nan, su ne kika iya yi mawa laifi ki kuma nemi gafaransu." Nana ta fashe da kuka. "Baba, na san na yi maka laifi kuma na tuba, ka yafe ni, kai ne ubana. Ka san bani da wanda ya wuce ka." Ya tare ta. "Kin san da haka? Me hujjarki ta guje min da zuwa yin wani aure don gujewa wanda na zaɓa miki?" "Baba, wallahi na guji yawaitar zunubi ne a kaina. Don kuwa kamar yadda na faɗa a baya, kin da nake yi wa Alhaji Nafi'u ba zai bari na bi aure ba. To abin zai yi min yawa, ga haƙƙin ku ban bi ba, ban kuma bi na aure ba, shi yasa." Ya katse ta. "Shi yasa kika ga ya dace ki taka ni ni kaɗai?" "A'a baba, wallahi ba haka ba ne. Ni dai na gwammace komai akan ka yi fushi da ni. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yafe ni baba."
Ni dai da ka yi fushi da ni ka ka yanke duk hukuncin da ka so a auren nan nawa. Malam Kabir ya sa baki, ba na hankalinka nan Malam Sani. In ba kana son laifuka su hau kanka ba, dole ka yafe wa yarinyar nan. Ka sa wa aurenta albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi, mu ji tsoron Allah mu kuma rinƙa adalci a tsakanin yaranmu. Ka san makomar mai kashe aure ba tare da wani dalili ba. Kaga anan baka da dama. Haka nan ka san matsayin maras karɓan hanzari. Zuwa ɗan wani lokaci Malam Sani ya ce, wannan shine mijin naki? Shine baba. Ya juya ga Auwal, kai haka ake yi? In Aisha ba ta da hankali, ka tsaya a ɗaura muku aure ba tare da ka ga iyayenta ba? Ko kai ba iyayenka ba ne suka zo miƙa maka baiko? Ba ka zuwa ka nemi mahaifanta? Wato tsabar bin son zuciya ko? Duk waɗannan tambayoyin da ake zuba wa Auwal bai iya ba da amsar ko ɗaya ba, tuni ya cire hularsa ya sunkuyi da kai. Mun yi laifi akaramakallahu, a yafe mu, su ne kaɗai ke fita daga bakinsa. Ban ga laifinsu ba, tunda in ya je gurinka zai wa Alhaji Nafi'u baiko ne shi ya yi asara. Yana ji yana gani, in ji Malam Kabir. Dattawan suka yi dariya wanda ta kwantar da hankulansu Auwal don ganin cewa hankalin Malam Sani ya soma kwanciya. Malam Sani ya juya gare su, to shi kenan an yafe muku, Allah ya yi albarka ya kuma ba ku zaman lafiya. Sai dai ke Aisha karatunki ya isa haka, na gaya miki ba na so, don haka ina so ki tare gidan mijinki nan da sati 2, kin ji? To baba, mun gode, Allah ya ƙara girma. Ya juya ga Auwal, to kai Auwal ka ji sai ka shirya komai nan da sati 2 matarka ta tare. To akaramakallahu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bayan sun gama shirga godiya ga malam, sai Auwal ya ce, baba, na sanar da mahaifana zuwanka, su ma sun ce za su zo su gaishe ka su kuma yi godiya da ban haƙuri. Allah sarki, ai na yafe, maganar ta wuce. Allah ya yi muku albarka, ina gaida su, Allah ya kawo su lafiya. Ba su daɗe sosai ba, suna godiyar aka sallame su. Nan suka bar Malam Kabir suna 'yan shawarwari. Tunda suka ɗauki hanyarsu ta zuwa gida, babu wata isasshiyar hira da ta shiga tsakaninsu. Domin Nana ta nuna alamun tana cikin takaici, wanda Auwal ke zaton tilasta mata da aka yi ne na ta bar karatu, don haka bai dame ta da surutu ba. Amma gaskiya ba ta tunanin komai face baƙin cikin da take hangowa za ta shiga a yayin da suka soma zaman aure da mijin da baya burge ta. Yanzu ta fito daga rikicin Alhaji Nafi'u, gashi za ta faɗa wani tana ji tana gani. Don haka ne ta ji ta kasance mai jin haushin Auwal ɗin. Auwal ne ya shiga ɗakin shakatawar ya samu mahaifan nasa da 'ya'yansu duk suna zaune suna wata hirar. Yana shigowa duk suka ɗauke maganar suka mai da hankalinsu gare shi. Ya durƙusa, baba mun dawo. Mahaifin nasa cikin fara'a ya ce, sannu da zuwa. An yi nasara ya haƙura? Eh baba, har ma na gaya masa za ku zo gobe. Mahaifiyarsa ta kama, wai kai yanzu ashe ma wannan yarinyar kake ta fama a kanta kenan? Ai su Maryam ma sun bani labarinta, ba ta da natsuwa, har ma sun yi faɗa da Maryam. Maganar ta soki Auwal sukan wuƙa. Bai iya cewa komai ba har sai da Malam Tsalha ya karɓe maganar. Auwal, da za ka ji maganata da ka rabu da wannan yarinyar, har ake wani wulaƙanta ka akai. Yarinyar ta guji mahaifanta saboda wani shi'uni, ai ba 'yar arziki ba ce, balle yara na kawo labarinta. Auwal ya tare shi, to baba, Maryam har wani natsuwa ce da ita da za ta kawo muku labarin wani wai bai da natsuwa a kama? Maryam ta ce, wallahi yayi makarantar mu ɗaya kuma abokiyar faɗana ce, kowa ya san ni na fita natsuwa. Ainan Auwal ya hangi wurin wuce haushinsa, ya tashi ya kai wa Maryam mari. Ke zan karya ki, ni za ki saka baki ina magana? Hajiya na fita amsa, to mara kunya, kada ka kashe min ya akan matarka ta banza. Malam Tsarha ya tare ta. Ai Maryam ce mara ladabi, ta isa shiga maganarsa? Ke kuma Nafi, kada ki dinga zaginsa a gaban ƙannensa, za ki ɓata yaranki. Ya juya ga Auwal, kai kuma Auwal je ka gida, Allah ya kai mu goben. Kowa zai zaci Auwal na cikin farin ciki idan ka ga irin zumuɗin da shirye-shiryen da yake na biki. Amma wannan lamarin shine ake cewa da jini a baka ake tofar da farin yawu. Domin yana ƙunshe da matsaloli cikinsa na game da auren. Don kuwa ana zaune farar ɗaya iyayensa suka bijire suka ƙi goyon bayan auren nasa. A kowane lokaci suna nuna ƙin amincewarsa ga matar tasa. Ta fannin sirikinsa kuwa babu irin zumuɗin da bai yi ba akan komawar su Malam Sani. Shi ya sawo musu tikiti, ya haɗa musu 10 da 20 na arziki.
Ya yi alkawarin shi zai je Maiduguri kafin biki don taho da iyayenta mata. Amma bisa da duk wasu alamu waɗannan abubuwa da ya yi ba su sa ya kwaɗa sirikin nasa ba, don ya lura duk abubuwan hidimar da yake ma Malam ba so Malam Sani yake ba. Malam Kabir ke rufawa ya kuma tilasta sa yi masa fara'a. To duk ba wannan ne abin ji ba, abin ciwonsa shine auren nasa da ya zamo a rashin ɗan gari akan san baƙo a wurin Nana. Domin tabbas a yanzu ya gane Nana ta aure shi ne ba don tana son sa ba, sai don gujewa auren da take ƙi fiye da nasa. Ya gano hakan ne a sakamakon bashi haushi. Shine wata rana da ya je gurin Nana ya nuna mata tsare-tsaren biki da suke yi shi da abokansa. Da ta karanta sai ta ce ba za a yi haka ba. Ya ce don me? Ta ce kawai ba ta so. Da dai ya matsa mata sai ta ce ita bikin da take farin ciki da shi shine za ta bi wannan tsari, amma ba wannan bikin da ke ba ta haushi ba. Wannan magana ta baƙanta wa Auwal rai matuƙa, amma sai ya noƙe ya tambaye ta ko za ta iya tsara wanda take so a yi. Ta ce ita bikin ne sam ba ta so. A nan ne ya kasa haƙuri sai da ya kai ƙara wajen Gali. Sai da Gali ya yi mata faɗa sannan ta amince da bikin. Wani abu da yake kwantar masa da hankali shine ba auren dole aka yi musu da Nana ba. Asali ma ita ce ta gayyace shi domin ta yi masa tayin auren nasu. Don haka ya ɗauki sabon ra'ayin nata a matsayin nata dukan ƙaurinta da shantu ne, a zatonta kiɗa take. Wani sa'in kuwa sai ya bi ya damu ya buƙaci sanin abin da ya jawo baƙin jininsa a wurin amaryar tasa. Wani lokacin sai ya zaci takaicin karatunta da aka hana ta ne, amma wani lokacin sai ya ce kawai sansa ne ba ta yi. Haka dai ya ci gaba da ɓoye lamarin a zuciyarsa. Biki ya daɗa tsamari a ranar da ake shirin kai Nana gidan mijinta, wato ranar da suka shirya bikin matasa. A wannan ranar Auwal ya rikice ainun ganin cewa yau ita ce ranar da za su kasance shi da Nana. Ba wani shamaki. Yana tunanin da irin kalaman da zai riske ta, haka nan abin da za ta yi masa. A ranar ne ya tuno bai ɓata lokaci ba ya tashi da misalin 12 rana kafin a soma bikin ya tafi gidan mutumin. Tsoho ne tukub fari tsamurarre mai yalwar farin gemu, jikinsa fal jijiya, yana zaune cikin zaurensa yana karatun Dala'ilu. Auwal ya shigo bayan ya amsa masa sallama ya durƙusa suka gaisa. Sannan ya shige can cikin zauren ya zauna yana jiran Malam Aminu ya idar. Da idarwarsa ya juyo ga Auwal, to Auwal, na san dai ta samu ne ake ganin ka. Lafiya? Auwal ya cire hularsa ya jingina ya miƙe ƙafafunsa sai da ya ɓata lokaci yana tunani. Baba, ka san na gaya maka matata za ta tare yau. Eh, ka gaya min in ji shi. To wallahi, to masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin menene ya zo nema gurin malam kuma me yake.